One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A nan kuwa, wata babbar kotu a jihar Kano ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Aisha Mahmud ta umarci 'yan sanda da su ciko mata hannu da fitaccen mawaƙin Hausan nan Ado Isa Gwanja. Hukuncin kotun dai na tabbatar da hukuncin da wata kotun shari'ar Musulunci ta Bichi ta yanke a baya, inda ta bada umarnin kamo mawaƙin a bara. Wani lauya mai zaman kansa, Barista Badamasi Gandu, a madadin ƙungiyar malamai ta Kano, ya maka Ado Isa Gwanja da wasu mutane shida a gaban kotun shari'a ta Ofa, yana neman izinin kotu da ta kama su tare da binciken ayyukan waɗanda ake ƙara, saboda mafi yawan abubuwan da suke aikatawa sun saɓa wa koyarwar addinin Musulunci, ɗabi'u da al'adun jihar Kano, inda Gwanja da sauran suka garzaya babbar kotun jihar Kano suna neman a hana kama su. Daga nan ne babbar kotun ta bada umarnin wucin gadi na dakatar da 'yan sanda daga aiwatar da kama su har sai an saurare shi da aikace-aikacensa don tabbatar da haƙƙinsa. A yau Litinin, mai shari'a Aisha Mahmud ta janye dokar da ta bayar na farko, sannan ta umarci 'yan sanda da su kama tare da binciken mawaƙin. Kotun ta kuma hana mawaƙin yin wasan kwaikwayo a wuraren tarurrukan jama'a kamar bukukuwan aure da sauransu har sai an tantance shi, sannan ta umarce shi da ya miƙa waƙoƙinsa ga hukumar tace fina-finai da bidiyo ta jihar Kano domin amincewarta. To sai mu ce Allah ya kyauta. Amin. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishaɗi.
Dukkanin bayanan da shi Ado Gwanja bayar ba su da wato merit, wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama ne yarda daga ciki. Kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waƙa ma a cikin al'umma ko kuma cikin jama'a da nan gaba, kar ya sake gudanar da wata waƙa. Kuma ta ce ita hukumar tsaro, wato 'yan sanda, su ci gaba da gudanar da bincikensu. To, sunana Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotunan jihar Kano.
Kuna neman a kamo mawaƙi Ado Gwanja, kamar me ya faru ne?
To, dama ka san wannan ba wai sabuwar magana ba ce. Tun a ranar kusan 29 ga watan Agusta na shekara ta 2022, ita wato zauren malaman Kano ta ƙarƙashin waɗansu gungun lauyoyi suka shigar da ƙara da ake cewa criminal complaint a gaban wata afa shari'a court ta shari'ar Musulunci da take garin Bichi. Kuma a wani lokaci a cewan akwai wata waƙarsa da zai fitar wanda suke ganin cewa wannan waƙa za ta ɓata tarbiyyar yara kuma ta saba da al'adar Bahaushe. A sakamakon haka ita wannan kotu ta bada umarnin cewa a kamo shi Ado Gwanja da waɗansu sauran mawaƙa ma. To, ganin haka shi Ado Gwanja sai ya garza ya tafi babbar kotun jihar Kano don neman wani abu da ake cewa enforcement, wato ya samu kariya daga ganin cewa kamar za a tauye masa 'yancinsa na matsayinsa na ɗan adam. Aka gabatar da wannan ƙara ta ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2023, aka fara sauraron wannan ƙara tasa. A wannan kotu sai ta bada umarnin cewa kada wata hukuma ko ta 'yan sanda ko waɗansu masu kamu su kama shi Ado Gwanja akan wannan abin da ake zarginsa ko kuma tuhumarsa a kai, har sai kotun ta saurari bahasin da shi Gwanja ya gabatar a gabanta. To, alhamdulillahi, bayan duk sauraro da jimirin tsinkaye da aka yi na jin dukkanin bahasosi, to kotu kuma a wannan rana sai ta bada hukunci a kan haka. Da farko ta ce babu shakka dukkanin bayanan da shi Ado Gwanja bayar ba su da wato merit, wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama ne yarda daga ciki. Kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waƙa ma.